أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما صاحب الزمان أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونصلي ونسلم على رسوله وعلى آل بيته، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. A yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da yake ɗazun a wajen ƙara mazahara a mun ɗan yi magana haka dangane da taron murnan zagayowar ranar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma a lokacin, kamar yadda wani lokaci galiba muka mantuwa babba na cewa mukan manta da cewa har wala yau ta dace da ranar haihuwar Imam Ja'far Sadiq, wanda maulidin manzo Allah sai ya rufe nasa. So da yawa mukan manta, ko yau din da ne magana din na manta, domin wannan addini na manzo sallallahu alaihi wa alihi ya ɗau marhala daban-daban a lokacin aikensa da kuma marhaloli daban-daban bayan aiko shi. Hakanan ba zai gushe ba, yana ɗaukan marhaloli daban-daban har ya zuwa a ƙarshe. Marhalan farko, yayin da aka haifi wannan manzo ya zuwa lokacin da aka yi masa wahayi, da lokacin haihuwansa da jaririyantakansa da samartakansa da dattijantakansa da aiko shi. Rayuwansa kafin wahayi wani nau'i ne na haƙaƙar da wani darasi. Alal misali, lokacin da aka aiko Isa alaihi salam ya dace da ran da ma aka haife shi. Ran da aka haife shi rannan yi magana. To amma wannan manzon bai magana da wahayi ba sai bayan shekara 40. To mai tambaya na iya tambaya ya ce, ya aka yi Isa ya magana ran da aka haife shi, wannan manzon kuma bai magana da wahayi ba sai bayan ya shekara 40? Wannan yana nufin fifikon Isa kenan akan wannan manzon? A akwai abin da Allah ta'ala ya so ya nunar da mutanen zamanin Isa, akwai abin da ya so ya nunar da mutanen zamanin manzon. Mutanen zamanin Isa an daɗe ana aiko musu da annabawa suna kangarewa. Duk lokacin da aka aiko musu da annabi sai su kashe shi, kuma su ƙaryata su ce shi ba annabi ba ne. Saboda haka sai Allah ta'ala ya aiko da wannan annabi, ya zama komi nasa ya zama mu'ujiza wanda ba wanda zai iya ƙaryatawa cewa manzo ne daga wajen Allah. Sai ya zama hatta haihuwansa ma sai ya zama mu'ujiza. Sai ya zama ba su da yadda za su ƙaryata da wannan mu'ujiza da suke gani. Mu'ujizar in sun karyata, in sun ce ba da gaske ne mutum da ba su shaida lokacin da uwarsa ta haife shi ba, ko da yake mu a namu tarihin kuma shine daidai, ya nuna cewa ta zo da ɗani.
Amma su a yadda suka zo suka rubuta a cikin Bible da ke hannunsu yanzu, sun nuna cewa an ganta ma da ciki kafin ta haihu. To ko idan an san mace tana da ciki sai ta haihu, haihuwan ne zai ba da mamaki ko cikin? Tambaya, idan wata budurwa ba ta da miji sai aka ganta da ciki, to yaushe za a yi mamakin ta haihu? Dama an riga an san tana da ciki, so in ana mamaki ma ana mamakin menene? Ciki. Saboda haka dama an san bayan wani lokaci ana haife ciki, saboda haka lokacin haihuwa ya ta haihu, ai shikenan, bai zai sai dai a riga ta haife ciki, eh, don a riga an sani. Amma a kisa ya nuna sun mamakin zuwa da yaro, ina ta ya aka yi ta zo da yaro, wanda yake nufin ba su san da ciki ba. Da cikin da haihuwan duk lokaci guda ne, ta zo da jariri ne. To idan suka ce su ba san yadda aka ta sami jariri, ta yi ta ɓoye cikin, to yayi magana ya wanke kansa, yayi magana da wahayi. To kuma komi na Isa mu'jiza ne, har ya riƙa raya waɗanda suka mutu, wanda ya zamana hatta masu ja da shi wasu sun rasa abin da za su iya dangane da musanta waɗannan abubuwa. Saboda haka an yanke musu dukkan uzuri. To wannan manzon kuwa ya fito a inda ba a san an yi jerin manzanni ba, ana aiko su kafin shi. Saboda haka su suna ɗora akan wata irin ɗabi'a wanda ta yi nisa da koyarwan annabawa, har ma suna cewa ina ma su ma aiko annabi a cikinsu, da sun fi wa'yancan al'ummu da suka gabata shari'a. To sai Allah ya aiko annabi cikinsu, ya zauna cikinsu tsawon shekara 40, suka san shi tun yana yaro, suka ga yarantansa ba irin na sauran yara ba ne. Suka ga lokacin da ke saurayi, suka san ya bambanta da kowa, suka yi masa shaida akan mai gaskiya ne, amintacce, har suka yi masa laƙabi da waɗannan sunanaki: mai gaskiya, amintacce, sadiqul amin. Sun mashi laƙabi da as-sadiq, sun mashi laƙabi da al-amin, suna kiransa as-sadiq, suna kiransa al-amin, suna ce mashi as-sadiqul amin. Saboda haka ma duk wani abin ya taso tsakaninsu sun yarda da hukuncinsa. Kaga ashe marhala ce ta tarbiyyantar da su, domin in ya zo musu da saƙo ba da raman su musanta. Saboda haka marhalan kafin a aiko wannan manzo marhala ce. Sannan marhalan wahayi ita ma ta ɗauki marhaloli daban-daban. Farko sai aka fara marhalan da'awa na gida, da'awa na asirce, wa anzir ashiratakal aqrabi. Ba a kira kowa da kowa ba, sai aka kira na gida, makusanta. Da'awan asiri ya yi istimrari adadin waɗansu shekaru kafin a bayyana kira ɗin. Kuma ko da aka bayyana kira ɗin, ƙalilan suka yi imani a na gida ɗin, na waje ko ba su karɓa ba, har sai da aka shekara 7 ba wani wanda ya imani a wajen Quraysh. Sannan da'awa ta zo aka bayyana ta ba tare da ɓoye-ɓoye ba, ya zama na ainihin suka fara ganin waɗanda suka fara imani galiban su samari da kuma raunanan mutane. Raunanan mutane na cewa an raunana su ya hada da bayi da marasa galihu. To sannan da su kuma da ta suka ga haɗarin kiran ga muradinsu, haɗarin kira ga muradinsu, Ga kira gaskiya ne, sun kuma san gaskiya ɗin ne, amma kuma idan ya tabbata su sun rasa abin da suke a kai, tunda ba suna akan abin da yake gaskiya ne ba, saboda haka gaskiya za ta zama ta kishiyanci abin da suka ginu a kai. Don haka ne ma suka yi fada da abin, suka yi yan ƙoƙarin su ga cewa wannan da'awa ba ta ga hasken rana ba, wato ainihin ya zama sun yi mata tun kafin ta kai ko'ina. Saboda haka aka koma marhalan fitina, persecution, gallazawa da azabtawa. Aka yayin da suka yi hankoron cewa shi wannan annabi ya daina yi, suka kasa. Cikin abubuwan da suka yi hadda yin masa tayi na abin da in ya yarda sai ya karɓa, sai ya daina da'awa. To sannan sai suka yi kan waɗanda suka yi imani da shi da suka kasa hana shi, sai suka yi kan wanda suka yi imani da shi, suka shiga azabta su. To da ya tsanani, azaba ya tsanani, har ta kai ma wannan manzo ya ba ya umarni wani daga ba'adin waɗanda suke tare da shi akan su hijira zuwa Habasha. Ya zama wa'yansu adadi na mutane 80 da 'yan kai, mazansu da matansu, suka yi hijira daga Makka zuwa Habasha, inda yake da labarin wani sarki wanda ba a zaluntan wani a gabansa. To azaba ta sai daɗa ƙaimi, musamman ma kamar yadda tarihi ya nuna cewa bayan da saukan wannan jimi da aka ce fasjudu lillahi wa abudu, duk mushrikai sun sujada. Sai labarin ya je ma mutanen Habasha a murguɗe cewa duk Qurayshawa sun sujada bayan annabi. Sai suka fahimce shi a matsayin sun musulunta, sai suka yi murna, sai suka dawo. Suka dawo sai suka ga abu ma yayi tsanani ne, ya tsanani, aka ba'adin sun dawo, sai tsananin azabtawa ya sa ainihin aka yi umarni ga ba'adinsu suka fara fita, suka koma mahijirta Madina kenan. Yayin da ta samu waɗansu ba'adin mutanen Madina suka karɓi addinin nan shay'an fa shay'an, suka yi majuma ɗin, suka yi ɗan yawa, suna in sun zo tijara Makka suna yi a ɓoye, ba sa nuna imaninsu, sai su san yadda za su sadu da annabi sannan kuma su koma. Haka nan har adadin su ya kawwanu masu ɗan ƙwarori da yawa, har ma suka nemi manzo Allah ya haɗa su da wasu su koyar da su, ya haɗa su da wasu gungun mabiyansa suka je suka fara koyar da su. Sannan ma daga suka ga abin yayi tsanani suka gayyaci manzo Allah ya koma gare su, su za su kare shi da jinainansu da na 'ya'yansu da dukiyoyinsu. Ya ansa masa wannan kira, ya jira lokacin da Allah ya umarce shi kana ya fita. To kaga an je ga hijira, kaga wannan ita ma wata marhala ce. To sannan sai bayan hijira, yanzu addinin nan ya sami gida, ya sami gida inda aka karɓe shi. To kuma makarɓan nasa akwai wasu gungun mutane wanda ba su a Makka, su ne gungun mutanen da wanda ake ce ma'ahadul kitabi, Yahudu a lokacin, waɗanda su ba su a Makka a lokacin, waɗanda su dama su suka ba mutanen Madina labarin zuwan wannan annabi, amma su mutanen Madina suka riga su karɓa. Yayin da annabin ya zo sai su Yahudu din suka kafirce da shi, mutanen Madina kuma suka yi imani. To sai wata marhala ta daban, kafin da a wannan lokacin ne sai zama ayoyin Madina suka sassauka, wani ba'adi na magana da Da su wa'annan mutane su Bani Isra'ila ke kaga duk ana ta magana dangane da Bani Isra'ila, irin kutun kutun da su ma suka yi taitai da zagon ƙasa da suka riƙa yi, ba su da ƙarfin da za su iya tursa su annabi, amma suna yin na ƙarƙashin ƙasa da kuma wasu tare da su haɗin gwiwa da wasu gungun mutane ɗin, su ne munafukai, waɗanda su kuma ba su so su yi imani ba, amma tilasta sa su tun da duk jama'an garin su sun bi, sai suka bayyana imani suka ɓoye kafirci. To sai suka haɗu da Yahudawan Madina, sai aka suna zagon ƙasa. Saboda haka sai zama dacin ba a magana da munafukai da Bani Isra'ila, yanzu kuma ayoyi na sauka suna magana da munafukai da kuma Bani Isra'ila. Sannan kuma Maka suka biyo da yaƙi. To kaga an samu gungun masu ƴan adawa guda uku ke. Su Maka can da aka ba a raba da su ba, sun zo sun biyo da yaƙi, mushrikan Qurayshawa. Nan kun Madina an haɗu da masu zagon ƙasa gungu biyu, munafukai da Yahudawa. Saboda haka yanzu ayoyi na magana kan waɗannan. Sannan kuma aka kwama yaƙin farko, aka sami wa'yansu abubuwa sun kono kai, hukumce-hukumce suka fara zuwa na yadda za a gudanar da addini. Kama kama har addinin nan ya kammala, aka yi maganin Yahudu ta hanyar dun sun kakare yarjejeniya, kuma duk an maganin su da Banu Kainuka da Banu Quraiza da Banu Nadir, kafin Banu Quraiza da Banu Quraiza a ƙarshe. Sannan ana nan har wannan manzo ya nasara akan mutanen Makka bayan nasararsa akan Haibar na Yahudawa. Don lokacin bayan Handak ya fahimci cewa Handak ba wasu ka shirye shirin wannan gangami ba illa Yahudawan Haibar. Saboda haka sai ya kai hari Haibar ɗin, tushen barna ɗin, kuma Allah ta'ala ya bashi nasara. Sannan sai Makka, ya shiga Makka da nasara. Sai ya zama yanzu kuma an shiga wata marhala, yanzu an fi ƙarfin mutanen Makka waɗanda suka ɗauki shekara da shekaru suna gaba da annabi. Yanzu an fi ƙarfinsu, da yawansu sai suka yi imani, amma ba su so su yi ba. Saboda haka ma sai suka tuɗaɗa suka je Madina. Har cikin gajeren lokaci sun fi mutane yawa a Madina. Nan kuma kutun-kutun aka sami wani goyon su gungun munafukan da ake ce masu munafukan Quraysh, munafukan Quraysh. Sannan kuma aka sami wani gungun wani abin da ba a tsammani, shine ba'adin mutanen da tun farko sun shiga addinin nan ne saboda kwaɗayi, kwaɗayin mulki, domin dama an ba da labarin wannan annabi ya bayyana zai mallaki duniya. To kwaɗayin za su samu wannan matsayin suka shiga. To sai shi ma wannan ya kunno kai na mutanen da aka daɗe tare da su, amma ba a tsammanin haka nan tare da su, tun da ke komin daɗewan ka, niyanka dai ɗaniyanka ta zuciya tana nan, kuma wata rana za ta bayyana. Saboda haka aka samu gungun mutane daban wanda aka ga duk Alkur'ani dangane da wa'annan yake magana. To da addini ya fara dagowa, sai aka samu wani ɓangaren kuma na makiyin da zai ima addinin, yake hankoron ima addinin gaba ɗaya, shine su ne daular Romawa. Daular Rom suka ga dama su ne babban daula a wannan nahiya, sai suka ji wani addini yana dagowa. To suka ga cewa su ainihin su je su ima addinin tun bai dago ba. Yayin da suka yi shirin za su kai hari, shi kuma manzo rahama ya shelanta cewa duk wanda ya imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, in yana da halin zuwa yaki ba ɗauke masa ba. Yayin da Roma suka ji labarin ai annabin ya fito da duk wanda ya imani da shi, su kuma sai Allah ya jefa musu razani, yaƙin da ba a yi ba kenan, wanda aka sani shi da yaƙin Tabuka. Ba lalle ba yaki ba ne, amma mutane suka ce mishi yaki.
Ainihin kai hari ne, gazwa, amma bai kai ga kwamawa ba. To da shi kenan, da ainihin sai mu ce shi kenan an huta. Ana haka nan addini ya fara faɗaɗa, ya fara faɗaɗa, aka fara samun mutane na imani saboda dalilai daban-daban. Wani imani ya shiga addinin saboda ya yarda, ya gamsu da cewa wannan annabi ne, ya bi shi ne don ya sami tsira gobe kiyama. Wani kuma yayi saboda garin an riga an fi ƙarfin su, ko wani kuma yayi saboda ainihin shiga cikin al'umman annabi zai fishe shi daga harin makiya, zai raba shi da abin da yake fama da shi na rauni gaba ga makiyansa. In ya shiga cikin yarjejeniyar annabi ya yi ƙarfi da ƙarfin annabi ɗin. Ga sunan dai haka na aka sami amul wufud, shekaran da ake ce mata amul wufud, wafd word afwaji, mutane ke ta zuwa suna ta miƙa wuya. Karamin misali, alal misali, mutanen Ta'if sai suka zo suka nemi su musulunta da sharaɗi, tunda annabi ya rutsa da garin su, suna tsammanin za a yaƙi su ne, har kwana 18 yana rutsa da su. Sannan daga baya ce dama shi ba a umarce shi ya buɗe Ta'if ba, sai ya tafi ya basu. Sai suka ga an tafi, saboda haka sun san nan gaba in aka zo to lallai za a buɗe, tunda ba su kai maka ƙarfi ba, an buɗe maka ballanta nasu. Saboda haka mutanen Haibar suka zo suka ce to shikenan, mutanen Ta'if nake so ce, mutanen Ta'if suka zo ce to shikenan, sun zo za su musulunta amma da sharadi. Ba za su ba da zakka ba. Aka ce ai ba zai yi ba. Suka ce to ba za su yi sallah ba, za su yi sallah ba ma kai tun farko. Suka za ka ce ba ai addinin da ba sallah ba da amfani. Suka ce kai amma kaskanci ne da walakanci, amma dai za mu. To ka ga wannan musulunci ne saboda Allah? Sai ce to shi ba zai sallah a ce ai addinin da ba sallah ba da amfani, ce ka amma dai buga koshin na kaza walakanci da kaskanci, to amma za mun yadda za mu. To yanzu ka inji wanda ke buga koshin nan me yake yi? Yana yin dun dole ne, tun da shi ya faɗa ma. Su suka ce su to banda zakka, aka ce ai ba zai yi ba. Suka ce to shi kenan, shi banda kaza, duk sharaɗin da aka ce duk ba yarda ba, sai guda ɗaya ne aka yarda mu. Suka ce to su dai ai masa abuwa ya zama ba su ne za su rusa gunkin garinsu da hannunsu. Manzo Allah ya ce wannan ba damuwa, a turo maku wani ya rusa muku. Wannan sassauƙa ne, gunkin da suke bauta ma a da yanzu ba su ne za su rusa ba, sai aka tura wani suka rusa musu, an hutashe su wannan, amma sauran sharuɗa ba amsa musu. To wanda duk yazo yake faɗin zai imani da sharaɗi, wannan wani irin imani ne? Imani ne mai ikhlasi? Yawa, saboda ya zama dole, saboda ya san cewa in ma bai imanin ba za a fi ƙarfin shi dole, saboda ba zai iya karawa da annabi din ba, saboda aka yi shi. To yayin da wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi ya bar duniya, to sai duk gungun makiya daban-daban duk suka fito da ƙiyayensu kakakaf, da ƙurayshawan da aka fi ƙarfinsu, da munafukan Madina, da wanda suka shiga addini domin kwaɗayi, da sauran wanda suka ji haushin ainihin ga dalilin da ya sa ainihin suka shiga addinin, wato fito tilasta sa, duk sai suka fito da ƙiyayensu gaba ɗaya. To wannan shi ya kawana wannan al'umma ta tashi da waɗannan abubuwa daban-daban daban. A cikin makon haɗin kai mun saurari bayanai daga mutane daban-daban wanda suka yi ɗauki mana janibobi daban-daban suka tattauna a kai. Har da mai magana na jiya mai bawo da ƙwaya ya bayyana yadda ainihin tun daga na aka yi ta tafiyan bawo, aka kyara ƙwaya. To wato kenan aka ɗauki, aka mai, aka bar jauharin, aka ɗauki daula, aka ɗauki mulki, aka ɗauka mulki shine addini, daula ita ce addini.
To Imam Hussein ya ma ma'abuta addini ishara, ya mayyaze musu tsakanin addini da sarauta, ya nuna musu shugaba na addini wane ne shugaba na addini, wane ne kuma ɗagut da aka yi umarni da aka barce masa. Ya yaƙi ɗagutun zamaninsa, ya sadaukar da ransa da na iyalansa da na komi da komi nasa. Wannan ya wanzar da addini a wani kama wanda yake sai wanda ainihin ya dace da riko da wannan imani yake iya kama wannan. Saboda mene? Riko da addini yana da wahalan gaske, domin duk wanda ya kama addini ya riƙa, ya kama jauharin addini kenan. Maka ibaran din profesa na jiya, ya kama ƙwaya ba bawo ba, to lalle zai gamu da abin da zai gamu da. Sai ya zama na masoya addini na hakika ba su gushe ba, suna ganin abin da suke gani a zamuna daban-daban, amma suna tamassuki da addininsu da ƙarƙashin muraƙaba, ƙarfan muraƙaba na wanda suke riƙe da daula a lokacin. Kuma sauran duniya tana ganin daula a matsayin addini, daula a matsayin addini, jauharin addini ko bata san shi ba. Ta kai makalilan da suke tamassuki da addinin sun yi tamassuki da addinin da wahalan gaske. Ɗauki misalin bayan kashe Imam Hussein, an hana ziyararsa, an hana ziyaran kabarinsa a lokacin mulkin Banu Umayya da lokacin mulkin Banu Abbas. A lokacin mulkin Banu Abbas an tsananta a wani zamani, akwai lokacin da ya tsanani akan cewa ana muraƙaban wurin sosai, ko cikin duhun dare ne, tun kabarin yana dokan daji, ainihin cikin duhu din akwai dogare waɗanda sukan je sau da akan kama su. To har ta kai ma wani sarki da ya ga abin zuwan ya ishe shi, sai ya ce to duk wanda ya je zai kashe shi. Sai kuma mutane na zuwa, sai ana kashe su. Mutum yana zuwa da sanin cewa in fa aka kama shi mutuwa ne, amma kuma sai ya ji. To da ya ga cewa ana zuwa, ya yi ta kisan, ya yi ta kisan, ya yi ta kisan, ya ga ba a daina zuwa ba, sai ya ga cewa to ba kisa ne magani ba. Sai ya ce to yanzu zai riƙa gutsar hannun duk wanda ya je ziyarar Hussein alaihi salam. Sai ya shiga gutsaran hannu. To sai mutane na zuwa, in sun je sai a gutsire musu hannu, sai su je. Wata mata aka ce ta je wata shekara ta miƙa hannu, menene za ta ziyarar Hussein ne, kin san sai an gutsura hannu mutum za shi, ta ce eh ta sani. Ta miƙa hannunta suka gutsure, ta je ta yi ziyara. Da shekara ya zagayo sai ga ta ta zo. Me ya kawo ta ce za ta ziyara? Su ce sun san hannu ce ta miƙa a gutsura ɗayan ta je, haka kuma gutsure ta je ta ziyarar ta. To ka gaya mini wannan irko da irin wannan addini malam ai yana da wahala. Ta ce ga ɗaya hannun a gutsure mata ta je ta ziyara. To haka nan jauharin addini kam na kaɗan ke riƙe da shi, amma wani abu guda shine ba a yi masa ba, bai faɓace ba, bai faɓace ba. Da ake hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi da yake cewa wannan addini ya fara yana bako ne zai komo bako. To madalla da wayannan baki biyu, mutane sai ga suna ta masa wasu fassara da ba su gane ma'anan shi ba. Ya fara yana bakon, sai su ɗauka wai su a yanzu ma kawai in suna sallah ana damun su, in sun kira sallah ana damun su, sai ce ta yi dama an faɗa haka, wasu ne suke shan wahala. Ina inda za a nuna muku irin wahalan da na farko suka sha akan addini, ai ba za ku iya ba, ai ba za ku iya ba, kalilai ne za su iya. Muna neman afuwan Allah da kar a jarrabce mu Da abin da aka jarabci waɗanda suka gabace mu, duk ba za mu iya ba. Muna kuma roƙon Allah ta'ala duk da haka nan ya karɓe mu da ɗan ƙaramin jarabawa, ba mai tsananin ba, ɗan ƙaramin ma in an ɗauke mana mun gode. To ba mu san jarabawa, amma fa jarabawa lazim, jarabawa lazim. Domin ko in ko har jarabawa bai zama lazim ba, to ba ma'ana ga aljanna ta zama gidan dauriya, ba ma'ana ga yadda mala'iku za su riƙa ce ma mutanen aljanna salamun alaikum bima sabartum. Sabr ala madha? Shi ma labudda alal balad. Haka addinin ya gada, lazim ne akwai jarabawa. To yanzu an kai wata marhala da wannan al'umma ta koma zilla, ta izzan daula ɗin ma babu. Kamar yadda amir ne ke cewa dama labudda ga mutane daga amir, labudda suna da amir. Kowane zamani akwai gwamnati, lazim ne a sami gwamnati. In babu gwamnati zai zama akwai rudani ke. To idan wanda ke riƙe da hukuma din adali ne, al'amura su kyau. In kuma azzalumi ne, akalla dai ya tsara wa'yansu abubuwa, mai addini kuma ya riƙe addininsa. Wato wanda suka riƙe jauharin addini ko sun karanta, suna da bukatan a dai a lokacin da suke raye ya zama akwai wata hukuma ko tana tafiyar da wasu nizami. Ai mukan ga cewa akan kira su a ba su su ki karɓa, ai akan neme su da su riƙe mukamin su ki. Alal misali, wanda suka yi saura suka kayar da gwamnatin Banu Umayya, ai sun nemi Imam Ja'far Sadiq ya ɗauki jagoranci din. To amma kaga suna neman shi ne ya ɗauki jagorancin daula kamar irin na wannan lokacin kenan. Kuma shi ya san, Imam Ja'far Sadiq ya san zuruf ba su yi daidai da a gudanar da nizamin addini ba. Su wasu suna ganin to me ya rage, gashi an ɗora ka a matsayi kuma ka karɓa mana. Idan ainihin aka mai ɗora ka, kaga sai kai umarni kuma sai abi, kaga sai ka kawar da fasadodi. To sai ya masa wani ishara, ya ce masu, sai aka ce sai ya sa aka hasa wuta rigi-rigi, sai ya ce in na ce ku shiga wutan nan, wane ne zai shiga? Duk sai mutane kowa ne ji tsoro, ya ga wuta rigirgi yana jin tsoron kada imam ya ce ya shiga. Sai mutane sai zuba, wani za ga cikin sabansa na kusa wani na kar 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 kar, yana jin tsoron kar a ce shi ya shiga. To sai ɗansa Imam Baqir, ɗansa Muhammad Bakir ya ce ya abati, ka umarce ni in shiga? Ya ce a ba kai nake nufi ba, da kai daga gare ni ne, anta minni. Kai na sai na ce, wato na san kai na ce maka shiga zaka ce ba kai nake nufi sauran, amma kowa sai na jin tsoro. Sai ce to kun ga wannan kenan, wannan al'amari ba zai tabbata ba sai ya kai lokacin da in an sami imami duk abin da ya ce ai za a yi. Kawai ina yan jiran Imam Mahdi, abin ba da yake nufi kenan. Yawa, abin da yake nufi kenan, in yi umarni za a bi ne kawai, hatta walau in ya ce shiga wutar. Shi yasa ma kaga in Imam Mahdi ya bayyana, wasu za su ja da shi, za su ce ko su ce ba shi ba ne, ya yake umarni irin waɗannan abubuwa, ya kuma zai baya sassauci, ya ba zai zauna teburin shawara da Majalisar Ɗinkin Duniya ba. To Imam Ja'far Sadiq bai karɓi daula ba, saboda daular ba a shirye take ta bi shari'an Allah ba. Amma a lokacinsa ya yaɗa addini tare da waɗansu azzalumai su suke sarauta, wasu azzalumai ke sarauta. Kuma Ma'amun al-Abbasi shi ma yi wata dabara ta ya magance ainihin adawan da yake samu daga ɓangaren mabiya Imam Rida. Sai ya ce Imam Rida ne magajinsa. Ya yi haka ne don ya sami fuskansu, kuma sai ya sami fuskan amawansu suna ganin ya yi daidai. Amawan cikinsu ba hasawa ba, don hasawan sun san cewa ba yadda za a yi Imam Rida wai ya zama wai yarima mai jiran gado na basaraki, imami masu ne wai yarima mai jiran gado. Kaga yi kama da haka. Bayan ya ce wai ya sallama mashi khilafa akan yi mashi mubaya shi zai bi shi a sallama mashi khilafa, sai idan ya mika hannu sai Imam Rida ya noke hannunsa, ya ce ba ka da shi ballantana ka baya. Wato ya sallama mashi mulki, to yana da mulki ne don asali ballantana ya bayar. To da yayin da ya masa barazanar cewa to lalle in bai karɓi khilafa ba to dole ya karɓi wilayatul ahad, in kun bai karɓa ba zai mazzaka shi kullum mumazzak, ya masa barazana. Sai Imam Rida ya karɓi, to shikenan zai zama wali ahad din, amma da sharadi ba zai tadakhul a sha'anin gudanar da hukuma ba, zai ba da shawara kan komai ba, ba zai naɗa mukami ba, ba zai cire ba, ba mu kuma zai ba da shawara kan abin da ya shafi gwamnatin. Mutum yana iya tambaya, ba lazim ne a sami gwamnati ba? Tambaya, dole ne a sami gwamnati ko ba buƙata a gwamnati? Dole. To mai zai sa bawan Allah ba zai riƙe gwamnati ba? Mai zai sa bawan Allah ba zai riƙe gwamnati ba? Wani ya ce to mai zai sa ba riƙe, saboda zuruf din ba za shi za ba shi daman ya gudanar da mulki irin na addini ba. Kun ga abin da suka yi ma Amirul Mu'minin ai, da ya sharɗanta musu wannan sharaɗin, amma ba su cika ba. Za su taimake shi akan a koma akan sunnan annabi, amma ba su yi ba. Sai suna ƙoƙarin lalle a bi sunnan halifofi, ai mulki ne kawai. Shi kuma imam yana son ai mulkin ne bisa tsarin addini, wannan ne ba su ya je mishi ba. Saboda haka idan imami masumi ne ba zai yi ya karɓi iko a irin waɗannan yanayi da zai ba da dama ga fasikai su fasikancin su ƙarƙashin mulkin su ba, ba zai yi ba. To zuku abin da suke so ke. Ta wannan ne zaka ga cewa akwai kuskure ta ɓangaren wa'yansu waɗanda ƙungiyoyi da suka kira su ko rundunar addini ko mene, wanda suka kyasa da hukumomin zamanin su har su ga cewa za a sallama musu sulta, su ga kuma cewa wannan abin da suke yi yana kamar wani maslaha ne ga addini. To in aka jawo su aka sa su a cikin nizami, to suna ji suna gani za a yi zalunci, za a zalunci wani, kuma dole su shiru. In su magana ce an ba ku haƙƙin ku, ba kuna da 'yan majalisa ba, sauran wancan abubuwan da ake na ruwanku ba an ba ku naku haƙƙin ba. To har wannan al'umma ta koma wato kenan yadda take kamar yadda ake ganin ta yanzu, ta rasa ma mulkin. Yanzu mulkin ya koma hannun makiyanta, yanzu makiyanta suna juya ta yadda suka ga dama, yanzu makiyanta su suke naɗa mata shugabanni. Har ma yanzu a ƙasar nan yadda muke, in kana son ka zama shugaban ƙasa, garzaya Washington. In ba a Washington ne aka kawwana ka ba, to ba za ka zama shugaban ƙasa. Sai ka biya musu bukatu sannan sai su biya maka. Su ne suke cewa wane ya kamata, su cewa wane ba su yadda amince masa, suna ganin wannan mutumin ba, suna ganin ba zai bi masu yadda suke so ba. So saboda yana wanda da wani ra'ayi na sassauci, kuma in sun umarce shi da ya kisan kiyashi ba zai yi ba. Sai sun samu wani sun tabbatar wannan zai iya musu, zai biya musu buƙata, su ce to wannan kuwa. Ko kuma duk wani wanda ya shigo ta wani fage ba fagen da suke su tsammani haka nan ba, sai su aiko a kawar da shi. Akwai wani fira da na saurara da aka yi da wani tsohon gwamna Wanda aka tumɓuke shi yana gwamna ɗin, a talabijin aka sa fira. To sai ya nuna cewa akwai wanda cikin wanda suka yi ruwa da tsaki wajen tumɓuke shi abokinsa ne, sun taso tare, sun yi makaranta tare, abokinsa ne na kud da kud. Amma sai ya gaya masa, ya ce masa, wani bari gaya maka gaskiya, ba mu ne da ra'ayin tumɓuke ba ka ba, amma an samu ne kun ba da muka iya dole. To a lokacin yake nuna rufin cewa ashe wai daga Amerika ne aka ce a tumɓuke gwamna a nan ƙasa, daga Amerika ne suka aiko a tumɓuke gwamna. Saboda haka sai aka suka ce su ba su da tayi tun da manya suka ce, amma su a wurin su sun san ba wani dalilin da ya sa tumɓuke shi, amma dai uwar gijiya ta yi umarni, kuma in baka bi umarninta ba kai ma za ka shiga matsala. To wannan halin da muka kasance kenan, har sai an kai credential ɗin mutum an duba an gani. Daga cikin abubuwan da sukan duba har da cewa wai yana da kishin addini. In aka ce ai wannan ana tsammani yana da kishin addini, a ce saboda me? A ce gaskiya ba ya shan giya, a ce wannan ba za a amince masa. To da ba ya shan giya kaza fa fasadi iri kaza, sai a ce ba yi kaza fa ba yi, sai a ce wannan ba za a amince mishi ba. Amma idan ba ya shan giya amma yana wani nau'in fasadi da ya wuce shan giya muni, za su yi ai ba damu, a bar shi kai ya sha, tunda yana wani nau'in fasadi wanda ya wuce shan giya, sai su iya barin shi a matsayi. Sai sun duba sun ga irin waɗannan abubuwan ya dace da muradinsu, sannan za su sanya shi. Hatta kai ma wato kenan ana bukatan abu can wajen su ake nema, don su suke endorsing wanda zai kamata ya riƙe. To yanzu abin da nake ƙoƙarin cewa shine daular musulunci din ya kau. Yanzu al'umma ta koma tana ganin kaskanci da walakanci. To meye mafita gare ta? Shine komawa daga addininta. Komawa ga addininta, idan in addinin zai komu gare ta, to yana kuma nufin fa komawa ga jauharin addini, ba kawai daula ba, ba kawai daula ba, komawa da riko ga addini. Muna iya cewa to shi riko da jauharin addini yana yiwuwa ko babu daula musulma? Zai yi ko ba zai yi ba? Sai mu ce yana iya wa, zai yi mana dama ko da lokaci akwai masu riko da jauharin addini. To amma me, idan ya zama addini na da izza, ya fi sauƙin mutane su gane. Da yawan mutane sai su fahimci abin da ba zai yiwu su fahimta ba in ba domin addinin ya sami izza ba. Alal misali, idan ko da ko lokacin da addini ya sami izza ya zama shi ke iko, in iyaye suka bi da nufin kawai sun bi ne domin maslahan kansu, to 'ya'yansu za su yi karatu. 'Ya'yansu da suka yi karatu za su san addini sahihi. Cikin su za a fitar da masu ilimin addini, masu zuhudu da takawa, wanda ba zai yiwu ba in ba duk iyayen sun ga addinin sun shiga ba. Saboda haka bawo ko ƙwaya duk mummuwa buƙata ne ga duka. To a wannan lokaci za ku ga cewa daular musulunci ta Iran ita ta kaɗai ta fita daban a cikin dauloli wadda ta kwaci kanta daga yammacin duniya, ta zama ƙarƙashin ikon addini. To kuma ko shi kun ba an ce maka komi lafiya lau ba ne. Kun ga ma lokacin da ake muzaharorin nan na Tunisia da Misira da ina da ina ne, wai su ma wai a Iran ana yi. Abin dariya, abin dariya. Sai ga abin da ya fi ban dariya shine wai sai America tana goyon bayan masu mazaharan Iran, amma bata goyi bayan na Misira ba. Sai Netanyahu ma yana goyon bayan masu mazaharan Iran, yana mara musu baya. A shekaran jiya wancan nake kalla ana fira da wani mutum da Clinton tana magana da 'yan jaridu dangane da abin da ke faruwa a gabas ta tsakiya. To shine sai ta ce, ta cikin abin da take faɗa tana faɗin waɗansu kalmomi. To sai wani dattijo ya kwana biyu, ina jin kila ma ya haifi ita Clinton din, sai miƙe juya mata baya shiga maganganu, sai aka kama shi, aka sansama shi, aka yi waje da shi. To shine ake fira da shi, ya ɗauko Abinda Clinton ta rubuta yana karantawa yana dariya. Ya ce dubin da ta ce a Iran an hana masu muzahara 'yanci, an tursasa su, an watsa masu tiyaga, an hana su mazaharorin neman haƙƙinsu. Ya ce abin dariya, a lokacin da take karanta wannan a gabanta ake tursasa ni, ba ta hana ba. Ni ɗan Amerika ne. Ya ce ai a gabanta aka kama ni aka tursasa, aka ji man ciwo, aka fitar da ni, ba kai na asibiti ba, ni na je kai na asibiti ne na biya kuɗin magani na. Tana cewa can ana wai Iran tana tursasa mutane, gashi ana lokacin da take karanta ana tursasa ni suna kallo. To abin mamaki kaga wai Clinton ta damu da ana tursasa 'yan muzaharan Iran. Ina take lokacin da ake bi ta kan 'yan muzaharan Misira da tanka? Me take dangane da 'yan muzaharan Bahrain da aka yi musu lugudan wuta? To bambanci shine a Misira Allah Mubarak nata ne, na Clinton ne. Shi ma wani hoto da na gani Allah Mubarak an sa hotunan shi an jera wajen guda ko a jera haka a tsaye ko guda huɗu ne ko bakwai ne, nan kuma an jera a dai daura da kowane hoton Mubarak hoton wani shugaba na Amerika tun zamanin wannan Reagan ya hau, suka yi zamani da Reagan, suka zo suka yi da wane gaji Reagan? Bush uba, suka yi zamani da Bush uba, suka zo suka yi zamani da Clinton ko, sannan suka zo suka yi zamani da Bush ɗa, sannan kuma yanzu suka zo suna zamani da Obama. To kaga haka aka jera duk Allah Mubarak tare da Bush, a tare da Reagan, Allah Mubarak tare da Bush uba, Allah Mubarak na uku tare da Clinton, Allah Mubarak na huɗu na Allah Mubarak tare da Bush da shekara 8, ga Allah Mubarak da Obama. Duk shi ne. To kaga ma'ana wa'annan duk agent ɗinsu ne, shi karan farautansu ne. To amma a Iran fa Ahmadinejad shi ma na su Obama ɗin ne. Kaga abin dariya, wai ku da kuke in kuna goyon bayan muzahara ku goya gaba ɗaya mana, me yasa ku goyi bayan na Iran kawai? In kun ba ku goyon baya kuna goyon bayan shugabanni ne, ku goya gaba ɗaya mana. Kaga amma ai kaga suna da hankali, sun san nasu, sun san ba nasu ba. To a Misira da sauran ƙasashe ana neman juyi ne wadda mulki zai koma hannun al'umma, a kawar da Fir'auna. To a Iran an yi juyi ne aka kawar da Fir'auna shekara 32 da suka wuce. To yanzu kuma me za a nema a Iran ɗin? A juyi a kawar da masu mulki na jama'a, a dawo da Fir'auna. Ko ba shi ne ba, a dawo da sha. In kai juya Iran ana nizamin musulunci, in kai juyi mai zaka koma? Nizamin da ba mu na musulunci ba, kuma ma ba su ɓoye ba, ba su ɓoye ba. Su masu neman wannan abin suna nuna cewa su ba su son nizamin musulunci ne, suna ma faɗa har da zagin nizamin musulunci, har ma akwai masu ma su taken ma mutuwa ga musulunci, suna cewa death to Islamic, death to theocracy, wato tsarin addini. Suna rubuta no to theocracy, yes to democracy. To su sun faɗa a sarari, sun ce su ba su son nizamin addini.
To kaga wani abin ban dariya dangane da goyon bayan su da masu muzaharan Iran kenan. Me yasa ba su goyon bayan masu muzaharan sauran wurare? Da ma sun yi shiru da bakin su dangane da Iran kawai, don Iran ba ma muzahara ba ce, shashanci ne kawai, wayansu shashashai ne kawai waɗanda su ainihin Amerikawa suka kawwana suke wannan hayaniya din. Amma bai je zuci ba, kawai kaya kaya ne shi kenan, su Amerika tana bayan su, ba su kuma taɓa tsina na komi ba. Amma abin da ke faruwa na sauran ƙasashe, al'umman ne, al'umma ɗin ne da gaske, ba wasu ne aka kawwana suka je suke wannan ba, mutanen ƙasar ne suka gaji. To wannan al'umma, ko ba komai, wannan abubuwan da suke nuna mana alaman ɗagowan al'umman ne, alaman farka wannan al'umma ne. Kamar yadda nake faɗi ɗazun, zan sake nana ta wannan magana cewa kada yayin da zai zo mana nan ya zo mana bagatatan, ya zo mana bashi. Ya kamata ya zama a ƙasa akwai wani abu, akwai wani abu a ƙasa zaunanne tsararre wanda yake cewa shi ne badil daga nizami. In ba haka ba sai a koma gidan jiya. Wannan ya nufin kenan ma'abota addini ya kamata su tsaya. Bari ba ku ɗan ishara dangane da waɗansu zantuka a waɗansu wurare na faɗi wannan magana. Akwai wanda da yake bani labari yake cewa Ali Mazrui, wani profesan tarihi mutumin Uganda wanda ya taɓa zama ko visiting professor ne ko a jami'ar Jos, yakan riƙa zuwa a jami'an Jos ɗin a matsayin professor mai zuwa mai ziyara. To shi ne ke cewa, shi ya ce ni ina ganin ku al'ummar musulmin ƙasar nan, ku lalle abin da zan kira ku shine ku wawaye. Ya ce ku ke da tarihi, ku ke da addini, ku ke da mutunci, waɗannan da su ake shugabanci, amma kuka ɗauki shugabanci kuka kai ma wanda ba shi da ko ɗaya daga wa'annan. Ya ce ina ganin ku a matsayin sunan ku wawaye. To kuma akwai wani profesa shi ma na sha faɗan wannan, wani ana ce mishi ma Tsayado, shi ma profesa ne a jami'ar Jos, sociology yake koyarwa, yake cewa lokacin da ake batun a koma nizami, wani nizami za a koma a Nigeria, ana tattaunawa, sai shi wadda da shi ba musulmi ne, Ali Mazrui musulmi ne, shi ko wannan Tsayado ba ma musulmi ne ba. Ya ce ainihin mutanen da ya kira Hausa Fulani, ya ce su ne za su fi ba da shugabanci a koma bayan kowace irin mutane. Shi yana kallon su ta haka nan ne, tunda yana kallon zahiri ne. Ya ce domin a tarihi ba a taɓa samun inda aka nuna yadda mutane ya kamata su zauna a doron ƙasa kamar yadda annabi ya a Madina ba. Ya ce amma musulmin yanzu ba sa yin irin wancan na annabi ɗin. Amma duk da haka nan, duk da cewa ba su irin na annabin, sun fi sauran. Saboda haka shugabanci gara mai zama yana hannunsu bai zama yana hannun wani. Wannan ba musulmi ba yake wannan magana, yana kallon abin ta mahangan zahiri na tarihi ne da ya sani kawai. To amma dubi irin kaskanci da walakanci da ya dubi al'umman nan, wanda yanzu duk sun ruɗe. Na wani an ce wani shehin malami yana cewa shi fa ya ruɗe. Ya ce shi fa ya ruɗe, shi fa bai gane ba. Ya ce yanzu gashi ɓalo-ɓalo, yanzu gashi wanda ke shugabanci ba musulmi ne, yanzu kuma Buharin nan ma yanzu ya ɗauko wani fasto murtaddi, ya ce shi zai fara mashi ba. Kaga in shi aka zaɓa, kwana biyu sai su kashe shi, shugaban ƙasa ya dawo fasto. Ya ce shi ba ya ruɗe, wai ina mafita? Wai shehin malami ne yake neman mafita. To ba sai ka shiga dimokuraɗiyya ba, ka tsaya fati, ka yi fati mana, ko a sami mafita. A ce shugaban fatin dimokuraɗiyya sheikh da ustaz. Ni a wani abin da ban sani ba, masu ce ma zaɓen nan wai addini ne, wai dan menene ku limamai kuka zauna a masallaci kuna cewa addini ne? Ku je ku shiga siyasan mana, ku kafa jam'iyyan ku mana.
Ku kafa jam'iyyar Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna da jam'iyyar Tijaniya Party, ku tsaya takara. Me zai sa za ku koma gefe guda? Ko kuma na ji ma an ce akwai wasu 'yan Shi'a ma da suke cewa a shiga a dama dumu dumu a siyasa. To kai kafa jam'iyyar Shi'a mana. Me zai sa za ka tsaya bayan fasikai fajirai, kai kana mara musu baya? Menene naka kan da sunan addini kana goyon fasikai, kana goyon baya, kana goyon fasikai fajirai wanda ba abin da ya haɗa su da addini? In suka tambaye su wai addini kuke yi, tambayi shugaban ƙasar da yake, tambaye shi addini kake yi, zai ce maka a'a, me I no religion, I no care, me I no religion. Zai ce maka don't bring religion here, me I no dey for religion. Zai ga maka abin da ya dame shi da addini. To amma kana nan kana cewa wai abin da yake addini ne, tunda addini ne ka wuce gaba mana. Me yasa zaka zauna a shagonka na sallah kana ta cewa a je a addini? Ai sai ku fito fili ku tsaya takara, sai mu gane cewa ashe da gaske kuke. To abin da ke cewa shine al'umma ya kamata kar a yi mata bazata. Ya kamata tun yanzu riko da jauharin addini ya zama yana nan kam a tare da mu. Don jauharin addini shine ko an yi kaya kaya shi fa ba za a kau da shi ba, fa ya kawo. Yawa, kaga na farko da suka yi, duk da suka yi abubuwan da suka yi, sun kau da jauharin addini, sun karɓi mulki amma ba su ƙwace addini ba. Sun ƙwace imama, imama an taɓa ƙwace ta? Tana na hannun wanda Allah ya ba su. Baka isa ka ƙwace imama ba, don imama yin Allah ne. Har kuma baka isa ka ƙwace ainihin addini daga hannun mabutansa ba. Sun iya gutsara kan Imam Hussein, amma sai suka raba Imam Hussein da imaninsa? Ba su iya ba. Haka kuma sahabbansa ba su iya hana su. Saboda haka shi wannan addini ne za mu riƙe kyam, shi ba za mu taɓa rabuwa da shi ba. Sai ya zama ainihin da shi ne za mu rayu, da shi za mu mutu, da shi za mu tashi, da shi ne kuma za mu tsayon kiyama, da shi ne kuma in sha Allah azim za mu haɗu da annabi a gidan tsira. Shi ne jauhari addini, kuma shi ya kamata mu riƙa kam, mu san addinin nan, mu san koyarwar wannan annabi, mu san kiman annabin nan, mu san darajar annabin nan, mu bi annabin nan. Saboda haka wannan lokaci alhamdulillah na amfani da lokacin haihuwan annabi kyakkyawan al'amari ne. In ma mutum ya ce bai yarda ba, yana ma ta surutu, alhamdulillah yau mun ba shi amsa. Ban faɗa a fili ɗazun ba. Ina na tambaya nace suna bambami ko maulidi ba ce, aka ce ai bana sun yi shiru. To shikenan. Da za mu dawo mun ga wani akan hanya. Kai, wannan ɗan baƙin ciki. Allah ya azurta shi da wata ƙajagan mota. Da ya gan mu sai ya biyo ta hagu zai shiga tsakaninmu. Yana ta wani huci, yana ta wani, kuma Allah ya wadata shi da kajaga, duk kajagan kuma dai shikenan sai ya karo da mu, kuma nan dai aka bar shi. Kai, wannan mutum akwai jihadi. Ai. Yau zai kwana da baƙin ciki, ina tsammanin ya fito ya ga muzahara ne, baƙin ciki ya jiga shi. Kai kuma dai wannan hasara har ina, Allah ya sauke. To shikenan dai, shikenan dai, ga amsa dai, ga amsa nan. Ba za mu yanzu ma za mu daina ɓata lokacin gaya muku cewa maulidi yana da kyau. Ku yi ta cewa bai da kyau din, mu kuma za mu yi ta ta yi. To wannan maulidin shi insha Allah azim mahalli ne na haɗuwan al'umma. Wanda yake ba za a yi da shi ba, kar ya ɗauka za a fasa ne, za a yi ne ba shi. Don su can sun ɗauka in sun ce ba za su yi ba, ba za a yi ba ne. To amma an nuna musu cewa in ba ku yi ba za a yi, amma za a yi ba ku. Kuma ana nan, ana nan za a yi ba kun nan, ba ma za a san akwai ku ba ma. Ya rage muku kuma. Muna fata Allah ta'ala ya nuna mana na baɗi, na shekaru masu zuwa insha Allah cikin ƙoshin lafiya da yalwan arziki insha Allah. Bayan sallah da buɗe baki akwai ziyarori da addu'o'i insha Allah. Wa sallallahu ala